Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye daga jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Sai dai ku ji irin tarin maƙudan kuɗi sama da naira sama da sefa miliyan 100 da aka aike wa gwamnatin ƙasar ta Nijar domin ƙara ƙarfafa mata gwiwa da 'yan ƙasar suka yi. Haka sale kuma sai dai ku ji yadda kotu a babban birnin ƙasar ta Yamai ta ba da belin 'yar jaridar nan wato Samira bayan da ta kwashe kimanin kwanaki 4 a hannun jami'an tsaro a ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma dai masu sauraro, za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Nijar. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Karwa jamhuriyar Nijar, inda yayin da takunkumin karya tattalin arzikin da ƙungiyoyin ECOWAS da UEMOA suka kakaba wa jamhuriyar ta Nijar ke ci gaba da kassara fannoni daban-daban na tattalin arzikin ƙasar. 'Yan asalin Nijar ɗin mazauna ƙasashen waje sun fara wani hoɓɓasa na agazawa da tallafin kuɗaɗe ga hukumomin ƙasar na mulkin soji don tada komaɗar ƙasar. Ta da dai shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya fara jinjina wannan sabon tsari, kamar yadda za ku ji ƙarin haske a cikin wannan rahoto da wakilinmu na mai Salisu Bukari ya aiko mana.
Ana iya cewa dai sannan a hankali batun nuna kishin ƙasa da ma juriya da 'yan ƙasar ta Nijar ke nunawa a wannan lokaci da ƙasar ke cikin wadi na tsaka mai wuya dangane da takunkumin karya tattalin arziki. Wasu 'yan ƙasar ta Nijar da ke birnin Lome na ƙasar Togo da kuma 'yan Nijar da ke birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun miƙa wa hukumomin na Nijar kuɗaɗe miliyan 110 na sefa a matsayin tasa gudunmuwa a kokowar da ƙasar ke yi na neman cikakken 'yanci. Kuma 'yan ƙasar ta Nijar da ke birnin Lome na ƙasar Togo su kaɗai sun miƙa miliyan 100 na sefa ga hukumomin, wanda Adamu Mamman Bature, jami'in ofishin jakadancin ƙasar ta Nijar da ke Togo, ya kawo waɗannan kuɗaɗe da kanshi zuwa ga hukumomin na Nijar.
Vraiment, c'est une initiative noble que les gens ont
Ya ce gaskiya wannan wata fasa'a ce ta kishin ƙasa da dukkanin 'yan Nijar da ke zaune a birnin Lome na ƙasar Togo suka nuna, inda suka ce lalle ƙasarsu tana fama da matsaloli ta sabili da takunkumi da aka saka mata. Shi yasa suka tattara wannan kuɗi miliyan 100 na sefa domin a kawo ga hukumomi tare da ba su cikakken goyon baya.
pour mobiliser jusqu'à 5 millions.
Daga nasu ɓangare 'yan ƙasar ta Nijar da ke birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa su kuma miliyan 10 suka kawo na sefa ga ƙasar ta Nijar. Abdulrahman Mamman shine wakilin 'yan ƙasar ta Nijar da ke birnin Dubai wanda ya kawo waɗannan kuɗaɗe.
Vous n'êtes pas sans savoir que notre pays a été confronté à une
Ya ce sanin kowa ne dai ƙasar na fuskantar takunkumi kare tattalin arziki da sai da yawo da UEMOA suka saka mata. Don haka ne mu 'yan Nijar da ke zaune a Dubai muka ce mu kawo tamu gudunmuwa domin nuna kishin ƙasarmu, sai dai kuma mun raba wannan kuɗi a biyu, kashi guda a ba gwamnati, kashi guda a miƙa ga hannun shugaban kwamitin farar hula masu fafutuka a wannan dandali na juriya da ke Askadiri.
Front patriotique pour la souveraineté de la patrie. Donc en charge des manifestations au rond-point Escadrille.
Tuni da 'yan ƙungiyoyin fafutuka suka nuna gamsuwarsu da wannan tallafi na 'yan Nijar da ke ƙasashen waje. Musa Istaf ɗaya ne daga cikin masu wannan kokowa.
Tunda sai da yawo ta hana hanyoyi wanda ke sa arzikin kasanmu ya yi ta shigowa, yanda 'yan kasuwa suke zuwa suna saye suna dawowa. Yanzu kayan shigowarsu ta samu 'yar matsala kaɗan, sai suka yi tunani suka ce to, duka abin da za a yi dole sai an yi da mu da 'yan ƙasashen waje. Muna jinjina musu kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
Daga bisani ma a cikin ƙasar ta Nijar, al'ummar garin Kulkwara da ke cikin yankin Tilaberi sun tattara kuɗaɗe jika 300 na sefa wanda su ma suka kawo ga hannun hukumomin na Nijar. Abin da ya sa hukumomin suka sanar da buɗe wurin ajiyar waɗannan kuɗaɗe a cikin banki domin baiwa 'yan ƙasar damar zubawa kai tsaye ga duk waɗanda suke da buƙatar tallafawa. Hakan ce ma ta sanya shugaban ƙasar na mulkin soja Janar Tchiani Abdulrahman ya yi amfani da wannan dama domin isar da godiyarsa ga 'yan ƙasar ta Nijar tare da kiransu ga haɗin kai.
Wanda kun ka zo kun ka kawo wannan taimako, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, amin.
Muna godiya ga duka 'yan ƙasar Nijar da sun ka samu wannan nazari, sun kai wannan tarbace, sun ka ba da an ka kawo. Ɗan adam mai kuskure ne, amma abin da duk muke yi ko kuskure ya zo ba dan son rai ba ne. Babu wanda ke son ƙasar shi ta shiga lalan hali, saboda muna son ƙasarmu ta ci gaba kullum. Mun sa Nijar gaba tunda mun san Nijar guda ce, kenan duk abin da muke yi na haɗin kan 'yan ƙasa ne don ƙasa ta ci gaba.
Sai dai kuma shugaban ƙasar na mulkin soja Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman cikin jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar ta Nijar da ke ƙasashen waje ya ce ya kamata su kasance masu haɗin kai a duk inda suke.
Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma a yayin da kuka ji irin wannan makudan kuɗaɗen da aka haɗa da kuma yadda gwamnatin take tsara yadda za a ciyar da ƙasar ta Nijar zuwa gaba. Ƙasar Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso har yanzu dai suna ci gaba da ƙara jaddada goyon bayan su ga sojojin da suka kifar da gwamnatin fararen hula a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Kuma kazalika sojojin ƙasar Mali da na Burkina Faso da na Nijar yanzu sun riga da sun zama tamkar uwa ce da uba. Sun riga da sun haɗa kawunan su domin ciyar da yankunan nasu zuwa gaba, sakamakon irin bijirewa da suke na turawan da suke musu mulkin mallaka da kuma sojojin da suka jibge. Haka zalika kuma dai a ƙasar sojawan da suka kifar da gwamnatin fararen hula ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani sun umarci da jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a jamhuriyar Nijar da ta tattara nata da nata ta bar ƙasar ta Nijar baki ɗaya, sakamakon yadda aka sakataren majalisar ya fara bujiro da wasu abubuwa waɗanda suke nema su ringa saba ƙa'idojin ƙasar ta Nijar. Kuma kazalika dai majalisar dai ta sakataren majalisar ya fara nuna akan cewa kamar dai har yanzu dai majalisar tana goyon bayan dawo da Bazoum kan karagar mulki. Shi sa dai aka bata ta kwashe inata inata da kwamusanta ita ma ta fece, kafin nan idan kuma ta ki fecewa a mata irin abin da ya faru da na Sylvain Itté, jakadan ƙasar ta Faransa. A yanzu halin da ake ciki dai sojojin ƙasar ta Faransa kalilan kaɗai ne suka rage a jamhuriyar Nijar. Su ma dai ana sa ran nan da wasu 'yan kwanaki kaɗan su ma za su fice. Jamhuriyar Nijar ta zama ƙasa ce wadda babu wani ƙwayan ɗan Faransa a cikin ƙasar. Matuƙar in an ga ɗan Faransa to fa dai idan ziyara ya kawo, amma ba wai dai ya zauna su haɗa kai da gwamnatin ƙasar ta Nijar ba. Sojawa dai sun ce cewa sun jima da gane manufofin ƙasar Faransa kansu, kuma kazalika ƙasar Faransa ta jima tana cin moriyar jamhuriyar Nijar, kuma kazalika ba ta tsinana mata komai. Hatta kuɗin da jamhuriyar Nijar ke amfani da shi ba kuɗi ba ne na ƙasar ta Nijar, kuɗi ne dai wanda ake bugowa daga ƙasar ta Faransa. Sai abin da Faransa suka ga dama suke da tattalin arzikin ƙasar ta Nijar. Sojawa su kuma sun ce cewa sam kishin Nijar ne a gabansu, domin suna so ne su yi abubuwan da jikokinsu za su yi alfahari da su idan suka ji an ba da labari akan cewa sojawa sun kifar da gwamnati, kuma kazalika su ne silan jin daɗi da kuma kwanciyar hankali da irin tarin arzikin da ke ƙasar ta Nijar. Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa 'yan Nijar za su sha mamaki sai ma nan gaba, domin akwai tarin arziki a ƙasar ta Nijar, amma da yake 'yan babaƙere da handama sun yi yawa, shi yasa dai 'yan Nijarawa suke tunanin cewa ƙasar su tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta fi kowane ƙasa talauci a duniya ma ba ma iya Afirka ba. Tchiani ce zai tabbatar wa 'yan Nijar akan cewa tabbas Nijar ƙasa ce mai arziki, kuma ƙasa ce wacce za ta iya cin gashin kanta har ta tallafa wasu ƙasashe a yankunan Afirka.